Domin Allah ina gaya ma cewa ba don wai yana namu ba, da wannan lakanin da ake yi na ɗan amana, ai ɗan amana ne. Dukkan wanda aka taho da shi, da wanda suka gamu da tahe, da wanda aka taho da su, dukkan su ya kama ya rungume ya riƙe. Ba don kuma saboda adalci irin nashi da kuma amana da ke tsakanin shi da mutane.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
To alhamdulillah, kamar da kai bayani kace mun ga jiya mun ga wannan gaskiya ne. Saboda na shiga harkokin siyasa tun 1987. Kansila ne a lokacin tun kafin a jihar Katsina. Saboda haka gwamnonin da aka yi tun daga na farar hula har na soja duk gabana aka yi su. Lokacin kansila babban mutum ne a Katsina kafin jiha. Mu muka je muka taro gwamnan farko na mulkin soja Abdullahi Sarki Mukhtar. Kuma na zauna da gwamnoni kamar guda bakwai tun daga na sojan har na farar hula. Wasu na yi ciyamomi da su, wasu na yi ɗan majalisa da sauransu. Kuma alhamdulillahi na ga kamun laddan kowa. Amma ba wai don tahe tana tamu ba. Su ma wancan gwamnan mun zanna lahiya da su. Balle in ce ko ba su yi ba, ko in kawo wani abu wanda yake zai ɓata mutuncin su in ɓata. Mun zauna lahiya da su. Gabana aka yi komi. Amma wannan gwamnatin yadda ta shigo da tsare-tsarenta da kuma yadda take aiwatar da tsare-tsaren ya sha bamban da sauran gwamnatocin da suka gabata.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
To yanzu dai shekara ta ɗaya da naɗa a matsayin shugaban hukumar jin daɗin ta jihar Katsina. Na yi abin da ake ce ma aikin hajji ɗaya, wato exercise na 2024. Kuma wannan aikin hajjin kowa ya sani, duniya ta sani, kuma an yaba cewa ba a taɓa samun aikin hajjin da ya ci nasara ba irin wannan aikin hajji na bana, wanda ba ƙorafi cikin shi tun daga alhazai sai dai addu'a tun daga shi mai girma gwamna da kuma mu jami'an aikin hajjin wanda ya haɗa mu da su muka raka su suka wannan aiki hajjin aka dawo lafiya. Wannan ya samo nasara ne kawai saboda irin kuɗin da ya saka a cikin maganar aikin hajjin, wanda kaɗan daga cikin irin abubuwan da ya yi, duk abin da muka nema domin kyauta jin daɗin alhazai ya ba mu. Tun daga gyaran gidan nan ya ba mu kuɗi mun siyo injina na zamani wanda ake biza. Dan an zo yin biza sai ka ji an ce ba a sami biza ba. Amma aka kawo wasu mashina na zamani ya ba mu kuɗi muka sayo su. Saboda haka nan gida muka yi biza ba mu je ko ina ba. Kuma alhazanmu 2,760 kowa ya sami biza. Abu na biyu, ba a taɓa samun gwamnan da ya biya ma alhazan shi hadaya ba sai wannan gwamnatin da muke ciki, wanda kowane Alhaji don kai taɓa guzurin shi ko kuma kan guzurin shi ya ɗan samu rauni, ya ce a tambaya rago na nawa zai iya ma Alhaji hadaya. Aka ce rago aƙalla za a sayi na naira riyal 720, wanda kwatankwacin kuɗin shi in ka maida shi zuwa naira 280,000. Ni ya umarta ya ce in je in lissafa 280,000 sau 2,760. Na kai mai adadin kuɗin kuma ya sa hannu ya ba mu kuɗin, muka zo muka biya mu alhazai hadaya. Bai tsaya nan ba, kuma ya ce ai an ce bayan an sauko Arfat aljihun alhazai yana ɗan rame-rame, me ake musu? Muka ce goron sallah ake basu. Ya ce to mu je mu lissafo mashi goron sallah na riyal 300 uku, wanda ya daidai da naira 120,000 sau 2,760. Haka muka lissafo su muka kawo, ya sa hannu ya ba mu kuɗin, muka canji muka je Saudiya muka ba kowane Alhaji. Mai girma gwagware, mai girma gwamnan jihar Katsina sai da ya ɗauki masu wa'azi mutum 17 wanda za su raka alhazan nan ƙasa mai tsarki domin su guide nasu, ba su shawara abin da ya kamata su yi da inda ya kamata su yi shi da kuma abin da bai kamata su yi ba. Aka ɗauki likitoci 16 wanda za su kula da lafiyar alhazan jihar Katsina.
Aka ɗauki loaders mutum 11. Kai haka dai aka tattara aikin nan aka ba mu, kuma muka je muka aiwatar da shi kamar yadda ya ba mu umarni. Mai girma gwamna bai tsaya a nan ba, bai gamsu ba, kuma sai da ya bi mu har Saudiya. Mun je Mina da shi, mun je Arfa da shi, ya zo Makka ya gaida alhazai, sun mashi addu'a, sun yi godiya, kuma sun gaya mashi cewa mu ma mun isar da saƙon da ya ba mu. Kuma da aka zo dawowa, shi ma cikin kwana 2 jiragen nan na Mass Air suka yi amfani da jiragen su manya-manya, cikin kwana 2 a kwashe wannan alhazai. Saboda haka bana ba wani ƙorafi. Wannan ya faru ne kawai saboda irin gudunmawa da taimako da saka hannu da yi, da kuma ya bi har Saudiya ya ga me za a yi, wanda ba a taɓa samun gwamnan da ya bi alhazan shi Saudiya ba sai shi.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan Jibiya na.
To, ka san shi lokacin da mutum yake shugabanci ba a gani. Amma mu da yake 'yan siyasa ne, an yi shugabancin nan gaban mu iri-iri. Muna iya fassara da cewa abin da mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi, Malam Dikko Umar Radda, da wuya a samu gwamnan da ya yi irin shi. Abu na ɗaya dai, tun da Allah ya sa mai girma ya zama gwamnan jihar Katsina, ba zaune yake ba. Yau in ba ya can yana can, in ba ya can yana can. Kuma da abubuwa ne ko na aiwatar, ko na a buɗe, ko a aza harsashin gini, ko a kai tallafi, ko a kai haka da sauransu. Wannan aikin shi yake tunƙari. Idan ya dawo ofis nan ma ba zanne yake ba. Tun da ya shiga ofis, irin abubuwan da ya cikin shekara ɗaya yana tabbatar maka da cewa ko nan ya tsaya, in ya koma kamfen yana da abin da zai gaya ma waɗanda suka zaɓe shi. Wanda kuma bai tsaya a nan ɗin ba, ya dasa tun ƙarfi yake tsare-tsare, ko ba a taɓa tsara magana ko wani tsarin aiki ko wani tsarin alƙawali abu ya saɓa ba. Ba alƙawalin siyasa a gwamnatin Malam Dikko Umar, ba alƙawalin siyasa. Duk abin da ka ji ya faɗi daga bakin shi to haka yake.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Ai tsare-tsaren da muke illa iyaka dai kawai irin abun ne wanda Turawa ke cewa mutum yana gyara kurakuran shi ta hanyar kurakuran shi. Aikin hajjin na 2024 ya samu nasara, amma mun ga inda ke da 'yan matsaloli. To wannan matsalolin mun rubuta su, mun sanar da mai girma gwamna a cikin report ɗinmu da muka tura mashi. Mun san in ya duba kuma zai ƙara shigowa a gyara wannan matsaloli domin a samu cikakkiyar nasara kan aikin hajji na 2025 Allah ya so yarda.
Ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan Jibiya na.
To, farko dai na san shi, ni ina shugaban ƙaramar hukumar Kaita, yana shugaban ƙaramar hukumar Charanchi. Kuma tun lokacin da Allah ya sa a yanke shawarar zai yi takara gwamna, ya ɗauko 'yan siyasa kowane zone da muke da shi guda uku: Funtuwa, Daura, Katsina. A nan Katsina ya ɗauko ni, ya ɗauko Chief of Staff, ya kuma ɗauko Professor Badamasi. Mu muka ke wannan zone ɗin. Mu tara sai shi na 10, shi ne chairman, sai Jabiru Chief of Staff yana secretary. To haka muka fara wannan abubuwa. Ana ganin kamar ba zai yiwu ba, kamar ba zai yiwu ba, har dai Allah ya sa abin ya zama ya yiwu. To kuma domin Allah ina gaya ma cewa ba don wai yana namu ba, da wannan laƙanin da ake yi na ɗan amana, ai ɗan amana ne. Dukkan wanda aka taho da shi, da wanda suka gamu da tahe, da wanda aka taho da su, dukkansu ya kama ya rungume ya riƙe. Ba don komai ba saboda adalci irin nashi da kuma amana da ke tsakanin shi da mutane. Kuma mai girma gwamna duk lokacin da ka je ka gaisa da shi sai ga kamar baka da, kamar kai ne ɗaya wurin shi, saboda human relation da yake da shi. Sai ga kamar ba wanda ya yi ka wurin shi. To iya karɓar mutane ne kawai. Ai muna mashi fatan alheri. Wannan abubuwa da yake na alheri ya ci gaba da su. In Allah ya so yarda, kai ya nemi sakamakon shi wurin mutane, ya nemi sakamakon shi wurin Allah, kuma shi Allah shi ya sakanta mishi.
Dan in ka diba yadda tsarin zaɓen share fage ya taho, da ba don taimakon Allah ba, ai kullum alƙa lissafa na huɗu ake lissafa shi, amma sai ga ya zo na ɗaya. Muna mai fatan alheri, kuma kai ƙasa a gwiwa, ya daɗa kunnuwan shi, abubuwan da yake na alheri ne. In ma ba a gani ba yanzu, don Allah ya so daga gaba za a gani. To, assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A dole mu Allah subhanahu wata'ala godiya ganin a kamar shi abin da honorable ya faɗa, a ce kun yi tallar ɗan takara kuma Allah ya kaddara ya zama, kuma ya zo yana yin abin da ya kamata ko kuma beyond your expectation. In kana tunanin zai maka kashi 20, to ya zo yana yin kashi 40, ya yi dabalan. So kaga wannan babu abin da ya yi wannan farin ciki da jin daɗi da annashuwa a cikin zukatanmu. Don haka mu kawai abin da muke fata ga al'ummar jihar Katsina shine ci gaba da taya wannan gwamnati addu'a. Allah kar ka bar Malam Dikko Umar Radda da wayan shi, dabara shi da iyawar shi. Yanda Allah kai ƙoƙari kake shiga cikin hudun Malam Dikko Umar da Allah muna roƙonka da kar ka gajiya, ka ci gaba da shiga cikin hudun shi. Allah ka taimake shi, ka taimaki zuri'a shi. Yanda kuma Allah haɗa shi da abokanan aiki na gari, Allah ya ƙara haɗa shi da su, kuma Allah ya ƙara haɗa kansu wuri ɗaya domin su ciyar da jihar Katsina gaba, domin su gyara mu noman jihar Katsina, su gyara tattalin arzikin jihar Katsina, su gyara mu titunan jihar Katsina, su samu da wadataccen lafiya a jihar Katsina, su taimaki matanmu na jihar Katsina, a taimaki matasanmu na jihar Katsina, a taimaki 'yan kasuwa da masu rufin asirinmu na jihar Katsina. Ba don wani abu ba, samun Dikko Umar da a matsayin gwamnan jihar Katsina wannan kyauta ce daga Allah, kuma cewa ce da fawacewa ta Allah subhanahu wataala. Saboda abubuwan da Malam Dikko Umar da yake, idan ka zo ministry ɗaya ko kuma department ko wani agency ka ji abin da ya faɗa, to za ka ɗauka cewa a dukkan jihar baki ɗaya a wannan ma'aikata aka yi shi. Ba don kuma ba, domin ita kafin ya zo jihar ya riga ya shirya mata kuma ya mata tanadi. Allah ya ga zuciyar shi kafin ya zo kujerar nan, ya fi ƙarfin riga, ya fi ƙarfin mota, ya fi ƙarfin gida, ya fi ƙarfin abinci. A'a, jihar ce kawai ke kallo a gaban shi domin ya gina ta. To kuma Allah ya taimake shi, Allah ya anshi addu'a shi, kuma Allah ya shiga cikin hidimai. Za ga cewa abin da muka yi cikin ƙasa da shekara ɗaya da wani abu, a'a, za ga cewa idan ka ɗauka wata jiha za ka ga cewa shekara hudun da suka yi daidai suke za su haɗa mu da mu. So kaga dole mu Allah subhanahu wataala godiya. Dan haka kira mu ga al'ummar jihar Katsina shine ci gaba da cewa wannan gwamnati addu'a. Allah ka ci gaba da taimako Malam Dikko Umar da Allah ka agaza mashi, Allah kar ka bashi da waye shi da dabarar shi, Allah ka taimake shi duk inda baya iya, inda hannun shi kun bai iya kaiwa, Allah ka ja hannun shi da kaiwa. Shine kawai addu'ar mu ga Malam Dikko Umar da kuma Allah shi ba mu wadataccen zaman lafiya da wadataccen arziki a jihar Katsina. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam.